Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da sabon labari mai suna Soyayya Ta Sabon Salo Book 2 daga alƙalamin Khadija S. Dogarai, wato Lipton Girl. Dedication: marubuciyar ta ce, na sadaukar da wannan littafin ga Mr. Murhad, Allah ya ƙara haɗa kanmu, mijina abin alfahari na. Ina masoyan Soyayya Ta Book 1, ku zo ga sabon salo na zo muku da shi. Wannan ya sha bamban da wancan, domin kuwa wannan akwai cakwakiya a cikin shi da kuma tsantsar soyayya. Wannan littafin free book ne, sannan akwai giveaway da zan ba da ga duk wanda ya fi long comment. Hurry up guys, baka sani ba ko kai zaka ci wannan kyautar. Ga group link nan, sai ku shiga. You are welcome guys. So masu sauraro, ga masu bibiyanta a WhatsApp, wannan da ku take. Page 1. Wata tsohuwar mata ce a cikin tsakar gida tana aikin wanke-wanke, tana rera waƙa irin ta mutanen da. Hankalinta kwance take aikinta, cikin sanyin murya take kiran Fadila, Fadila, kina ina ne? Maza ki fito cikin ɗakin nan haka. Fitowa ta yi ta tsuguna. Ki yi haƙuri mama, ba wani abu nake yi a cikin ɗakin ba, na tsaya na idar da addu'a ne. Oh, to madalla. Cewa nake aiko bacci ne ya ɗauke ki. Mama, ki bari na ƙarasa maki wanke-wanken nan, kin san fa ba lafiya ne da ke ba. Dan murmushi ta domin kuwa Fadila akwai tausayi sosai, sam ba ta barin ta ta yi aikin gida, a cewar ta ba ta da lafiya. Kin ga ki bari kawai na ƙarasa na samu na ɗan motsa jiki. Ki je ki ɗauko hijabinki, zan aike ki gidan su Bilkisu, ki je ki amso min kuɗin. Tunda ta ce ni ce da kwasa. Cikin girmamawa ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin nata. A nan ne na ƙare mata kallo. Yarinya ce wadda bata wuce shekara 20 ba, tana sanye da wata riga da sikat da ka gansu kasan sun ji jiki, domin kuwa duk sun koɗe. Tana da diri mai kyau, domin kuwa ƙirjinta cike yake. Da ka ganta kai ka ga cikakkiyar budurwa. Ga baya ma ba a barta a baya ba, domin kuwa tana da su. Allah ne kawai ya kawo ta gidan talakawa, amma da a ce gidan masu kuɗi take da ba ƙaramin kyau za ta yi ba, domin kuwa fara ce. Buɗe akwatinta ta yi na ƙarfe, ta ciro hijab ɗinta ta zuba shi ta yi, domin kuwa har ƙasa yake. Tana saka hijab ɗin ne saboda yana rufe mata suturanta da ya kwana biyu. Kallon katifar ta ta yi, ta ɗauki zanin da ke kan shi ta ajiye shi a gefe, sannan ta fito cikin ɗakin nata. Kallon mamarta ta inda har ta idar da wanke-wanken. To mama, zan tafi, sai na dawo, ki yi min addu'a. To shikenan Fadila, sai kin dawo, Allah ya tsare hanya, ya tsare min ke a duk inda kike, kuma don Allah ki kula da titi, duk wanda ya kira ki kar ki tsaya, ki ci gaba da tafiyan ki, kin ji ko? Kin ga yanzu lokacin siyasa ne, ba na son wani tashin hankali, don Allah ki kula, kin ji diyata? Murmushi ta yi tana ƙoƙarin saka slippers ɗinta. Bata san yaushe mamar tata za ta daina yi mata wannan tunatarwa ba, a ce shekara 20 amma kullum za ta fita sai ta ce mata haka. Da to ta amsa mata ta fita farfajiyan gidan, inda ƙofar kwano ce a gidan, ta buɗe ta fita tana tafiyanta cikin kwanciyar hankali, tana tafiya tana tunanin mamar tata. Tunani take ina ma a ce tana da kuɗi ta kai mamar ta asibitin masu kuɗi, domin kuwa mamar tata tana da diabetes da hawan jini. Ba ƙaramin ruɗani take shiga ba idan ciwon ta ya tashi ba a duniya. Idan ciwon ta ya tashi a duniya, ba ta da inda take jin daɗi da gata in ba gun mamarta ba. Duk da ba su da wani hali, amma mamarta tana ƙoƙari gurin biya mata buƙatunta. Tunda mahaifin nata ya rasu tun tana da shekara 9. A haka dai ta yi ta tunaninta har ta ƙarasa gidan Hajiya Balkisu uwar adashe. Da sallama ta shiga cikin gidan. Wa alaikum salam diyar mamanta.
Daman na ce yanzu kuwa zan ganki tunda yanzu ku ne da kuɗin. Murmushi ta yi ta shiga gaida ta. Guri ta samu ta zauna. Yauwa, to bari na ɗauko miki kuɗin. Tashi ta yi ta shiga ɗakinta. Nan ta fito da kuɗi ta samu guri ta zauna. Sabbin kuɗi ne galwan da Baba Buhari ya buga. Nan ta fara ƙirga kuɗin, kusan 8,000 ne abinka da adashen masu rufin asiri. Kuɗin ta karɓa ta fara irgawa, sun cika 8,000 ne. To madalla, sai ki hanzarta ki kai mata kuɗin. To shikenan, godiya muka yi. Godiya muke, Allah ya biya. Ta yi mata sai an jima ta fita daga gidan. Bata tsaya ko ina ba sai gidansu. Ko da ta dawo mamarta har ta yi bacci. Bata tada ta ba, shiga ɗakinta ta yi, kan katifa ta ajiye kuɗin ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Wai ke Shamsiyya, fi sabilillahi haka zaki mai da rayuwarki kenan? Kina tunanin hakan da kike yi kin kyauta kenan? Mai da kallonta ta yi, amma duk da hakan wayarta tana hannunta. Haba Mahmud, me haka wai? Ka saka ni a gaba sai faman cika ni kake yi da surutu. Na ce ai ga abincinka can kan dina, na ajiye maka, ka je ka ci. Don Allah kar ka takura min. Ka bar ni na ƙarasa ganin wannan posting ɗin. Yanzu ba za ki taso ba? Ki saka min abincin nan ba, sai dai ki ce min gashi can kin ajiye? Anya kuwa kina son aljanna? Me yasa ba kya son kyautata min? Ke a kullum kina nan kan waya? Sannan tun ɗazu Hafsat ta dawo daga school. Ko fita falon baki ba bare ki ji da me ta dawo. Idan tana da homework ki yi mata. Ki tsaya ki nutsu ki san da wa take abota, shin tana gane karatu ko ba ta ganewa? Amma sam ke abun baya ma ko gabanki. Ci gaba da danna wayar take, sannan take yi masa magana. Ka ga Mahmud, haƙuri, ka ga Mahmud, ka yi haƙuri, zan gyara insha Allah. Yanzu ka je ka ci abinci, yanzu nan da na gama zan fito. Tabe baki yayi ya fita, don ya san ba wai yin hakan za ta yi ba. Ci gaba da abin nata, ci gaba da abinta take yi. Abin nata ya fara isan shi wallahi, bata damu da tarbiyyar diyarta ba. Abin nata ya fara isan shi wallahi. Bata damu da tarbiyyar diyarta ba, sam bata iya kula da miji ba. Ga gidan ma duk yayi datti. Yayi sa'a ma da ta dafa masa abincin. Addu'a ma yake yi idan abincin bai ƙone ba, domin kuwa ya sha zuwa ya buɗe food flask, instead of ya ji ƙamshi sai dai ya ji warin ƙonewar abinci. A haka dai ya shiga ɗakin ɗiyarsa, inda har ta cire uniform tana yan homework ɗinta. "Daughter na, har kin fara? Me yasa baki jira ni na zo mun yi tare ba?" "Abba, na san ka gaji ne, shi yasa na ce bari na yi kawai, tunda na gani a class, wataƙila ma idan na gama zaka ce na yi daidai." Murmushi ya yi. Hafsat akwai wayan tsiya, yarinya bata wuce shekara 7 ba amma sai wayo. To yanzu ki tashi mu je mu ci abinci don ina jin yunwa. Kin ga idan mun gama sai mu zo mu yi assignment ɗin ko? Eto Abba, na gode, mu je. Hannunta ya riƙe suka nufi gurin dining. Nan ma ya yi datti don ko goge shi bata yi ba. Haka nan take aza masa abinci, sai da ya samu ƙaramin tawul ya goge gurin tas har da wani shining yake yi. "Abba, me yasa Umma ba ta gyaran gidan nan? Kullum sai mun zo cin abinci kake gogewa. Ni fa abokaina suna bani labarin cewa mamar su ke yi musu girki idan za su je makaranta, ta yi musu wanka, ta saka musu uniform, kuma ta rako su har bakin gate. Idan sun dawo su yi homework tare, kuma koda sun dawo gida har kamshin turare gidan yake yi. Amma sam ita Umma ko ɗaya ba ta yi. Abba, me yasa take yin haka? Ko dai ba ita ta haife ni bane ba?" Zaro ido yayi. "Wa ya gaya miki haka? Wa ya gaya miki wannan maganar?" "Akwai wata 'yar class ɗinmu, mamarta ta rasu, Sai babanta ya ƙara aure. To kamar yadda Umma ke yi min nan, ita ma haka take yi mata. Shi yasa ne tunanin ko ba ita ta haife ni ba. Katse mata zancen yayi, "Kar ki yi tunanin haka, ita ce mahaifiyarki, kuma zan yi mata magana, insha Allah za ta gyara, za ta riƙa yi maki kamar yadda kike so, kin ji?" Daga masa kai ta yi, domin kuwa ta san ya ce mata ne kawai. Nan suka fara cin abincin, amma shi san baya ma jin daɗin abincin. Yanzu Hafsat har ta iya yin wannan tunanin, wai me yasa ma yake zama da ita haka har yanzu bai yi tunanin ya ƙara aure ba? Anya ba aure zai ƙara ba? Domin kuwa ya fara gajiya da halin Asma'u. Haka dai ya ci abincin babu wani armashi. Marubuciyar ta ce kar ku manta akwai kyautan kati ga wanda ya fi long comment domin shiga group ɗin Soyayya Ta Sabon Salo, sai a yi mata magana ta wannan namba, ta ce 09066059690, wato 09066059690. Mata kaɗai ta ce da Allah, only females please. A cewar marubuciyar littafin, yanzu aka fara, akwai cakwakiya nan gaba, don haka ta ce ku kasance da ita. Mrs. Murhat ce. To masu sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen episode 1 a wannan labari na Soyayya Ta Sabon Salo. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Atwa TV da ke kan YouTube. Insha Allahu za mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Kada kuma a manta da ci gaba da danna mana subscribe da danna ƙararrawar sanarwa, musamman ga waɗanda suke sabbin zuwa. Kada ku manta muna ɗaura muku, ko in ce za mu ci gaba da ɗaura muku littattafai waɗanda za su riƙa sanya ku nishaɗi, waɗanda za su da ra'ayinku akan wannan tasha. A kowane lokaci za ku same su. Buƙatar mu dai ku kasance tare da mu, sannan ku taya mu sharing na duk wani aiki namu da kuka gani mun ɗora, ku taya mu sharing, ma'ana ku taya mu yaɗawa sauran wajaje, domin yanzu ne muka fara tasowa, muna da buƙatan shahara da suna, sannan hakan ba zai yiwu ba sai tare da taimakon ku, ku masoya kuma mabiyanmu. Idan har kuna farin ciki da wannan abu da muke yi muku, so wannan shine taimakon da muke buƙata daga gare ku, taya mu sharing. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi a Matalla Muhammad Al'amin.